To, naira miliyan 2 ne da dubu ɗari biyar da wani abu. Wajen kamar dai ka ce da wajen 600,000. 2,500,000 da wani abu. Abinda ake nufi, duk mutumin da yake da kuɗi, ya mallaki kuɗi wuri na dukan wuri, 2,500,000 da wani abu a kai, kuma suka shekara, shine sharaɗin zakka. Ya zama milkan kamilan, mallakarsa ne, ba wai rabi nasa rabi bashi ba nasa ba, a'a, mallakarsa shi halak malak. Ha? Sannan kuma sun shekara ko a ajiye ko ana juya su. To wannan in shekara ta zo, in iya wannan kuɗin yake da shi, to zai buga su a kalkuleta, ya raba su kashi 40, ya ɗauki kashi ɗaya ya ba wa Allah, shine zakkarsa. Kaga ba wahala ba yawa, bai wuce ma 30,000 da wani abu ko? Ya wuce haka, ya kai 50? Eh, to 40 ko? To wannan shine. To daga wannan 2,500,000 da wani abu har zuwa miliyan fantaba sama. Kawai kuɗi, in dai kuɗi ne, me za ka yi? Za ka haɗa su ne a lissafi da kalkuleta ka, sai ka haɗe su nawa kake da shi, da gidajenka, kadarorinka, motocinka wanda ba na hawa ba, na neman kuɗi, gidajen biredinka, wasu filaye da ka saya ka jefar don kadara, kayayyakinka da kake da su na kuɗi, injuna, menene menene, duka sai ka buga su a takarda a matsayin kuɗi, tunda ba kuɗinsu ne a hannunka ba, amma kadarori ne a zube. Sai ka zuba, ka buga lissafin su, kuɗinsu yanzu nawa a ƙiyasi da za a sai da su kaza ne, sai ka haɗa su da kuɗin raw cash da kake da shi, da na banki, da na kasuwa, da na shaguna, da wanda ake mu'amala da su, da na aljihu, duka sai a haɗe a buga lissafi a ga nawa ya bayar, sai a buga shi kashi 40, sai a bawa Allah kashi ɗaya tak, shikenan. Amma duk da haka abun mamaki, masu kuɗi da yawa ba sa bayarwa. Masu gidajen haya, duk wanda ya sai gida na haya ya bayar, sai ya ba da shi zakka. Ko ya sai gida a matsayin kadara ne gidansa, ya bar shi ga wasu suna amfani da shi, in ya zo zakka sai ya cire. Amma gidan da kake amfani da shi ko da miliyan 1000 ne, ba a cire mai zakka. Motar da kake hawa, in dai amfaninka ne, ko da ta kai miliyan ɗari nawa, ba a cire mata zakka, kuma ko su nawa ne, ka hau wannan ka canja, ka hau wannan ka canja. Ina fata ana fahimta. Ba a cire masa zakka duk abin da ake amfani da shi. Amma gidan biredinka, filayenka, gonakinka da ka siye su a matsayin kadara, wannan sai ka cire musu zakka, ba wanda kake tukawa kake cin abinci da su ba. Ina fata ana fahimta. Allah ya ba mu kuɗin da za mu cire zakka. Na'am.